وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu gurin wannan babban majalisi, babbar harka, babbar da'ira wanda ake wa kira da 'yar daba, wato matattarar jama'a. Fili ne shine gurin matattarar jama'a kenan. Wannan guri yana yankin Gama, wacce take cikin ƙaramar hukumar Nasarawa ta cikin jihar Kano, arewacin Najeriya. Yau muna Lahadi 4 ga watan huɗu, 4 ga watan huɗu shine Rabi'u Thani, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1444, wato 4 ga watan huɗu shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Masu kallon mu yanzu kai tsaye, mun sake haɗuwa da ku ne kamar yadda muke nashara muku irin waɗannan al'amura na Sayyidina Rasulullah, musamman wanda suke kan shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, wanda jagoran wannan shura shine Khalifa Sani Shehu Mai Hula. Saboda haka ɗazu kun kalle mu muna garin Yako da cikin ƙaramar hukumar Kiru, ita ma ta jihar Kano. Haka waɗanda za su tara akan shafin M Aminu Mai Diwani TV a manhaja ta Facebook, haka nan wanda za su tara akan shafin Faila TV a manhaja ta Facebook, Faila mai Faila, da kuma rubutun Arabiya Faiba. Haka nan waɗanda suke tarawa a kan shafin Ruhul Adab TV, haka nan wanda suke tarawa a kan shafin Sahibul Faiba TV, wanda suke tarawa ta manhaja ta YouTube za su iya tarawa akan Amina A Faira, wato Amina A dot sai Faira wanda Faira, da kuma wancan wanda ya buɗe wannan TV wanda yake wani Abuja, Fadar Hausa TV. Duk wannan za a samu wannan program da ake yi na Maulidin Manzan Allah. Wanda kuma suke bin mu ta manhaja ta WhatsApp, zai iya mutum zai iya samu akan lambar mu ta 070 36 23 27 21. Za mu ci gaba da karanta waɗannan warƙoƙi na kususiyar manzan Allah, wato matsayi da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan 'yan mintoci insha Allah. Yana daga cikin abin da Allah yake banci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi. An haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin yi wa shayi. Domin haka Safiya 'yar Abdul Muttalib ta faɗa, ta ce da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ga wasu alamomi guda shidda. Daga cikin waɗannan alamomi ta ce ta so ta wanke manzan Allah da ruwa, sai ta ji magana ta ko'ina, shi ake kira hati. Shi a ta telefon da ya fito, wato Larabawa sai suka sa wa telefon suna hatif, wato hatif da ha'un ha babba da alif da ta'un da fa'un, shine hatifun. Wato ka ji magana ba daga sama ba, ba daga ƙasa ba, ane maka magana, shine asalin hatif. To ita Safiya ‘yar Abdulmutallib, wato amma ce ta manzan Allah, ‘yar uwar baban manzan Allah ce.
Ta ce da ta zo za ta wanke manzan Allah, sai ta ji ana cewa ya ke Safiya, ya Safiya, kai ki wahalar da kanki, mun fito da shi tsarkakakke abin tsarkakewa. Haka ta ji ana faɗa. Kuma Safiya ta faɗa cewa ta duba kafaɗan manzan Allah, ta yi nufin ta sa masa irin kamar lifafa, zanen goyo, zanen ɗaukan jariri, sai ta ga hatimin annabta a jikin manzan Allah. Sannan ta ce ta so ta duba ta ga mace aka haifa ko namiji, sai ta samu manzan Allah ya zo da kubunu. Tsohuwar Hausa ce wannan, in an sauko da ita Hausa da mutane za su gane, shine shayi. Annabi ya zo da shayinsa sallallahu alaihi wasallama, annabi da shayinsa aka haife shi. To kaga wannan matsayi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kuma mai yankakkiyar cibiya, babu wata mace ta yanke wa manzon Allah cibiya. A zamanin da aka haifi manzon Allah, ungozoma da take cikin Makka sunanta Shifa'u, mahaifiyar Abdurrahman dan Auf. Shi Abdurrahman dan Auf ya musulunta ne ta hannun Sayyidina Abubakar. To mahaifiyar Abdurrahman dan Auf ita ce ta ce lokacin da aka haifi manzan Allah, ta ji yayi atishawa kuma yayi hamdala, kuma ta ji an gaida shi, mala'iku ne suka gaida manzan Allah. Shi fa annabi na daban ne, irin abubuwan da aka gani ya gigita hankalin masu hankali na irhasat, na khawariqul adat. Wannan fa shine saƙon maulidi, ka san annabi na daban ne. Wannan mata Shifa'u, ɗanta Abdurrahman ɗan Auf ya zama sahabin annabi, kuma wallahi yana daga cikin kusuciyar manzan Allah da manzan Allah yawa Abdurrahman ɗan Auf addu'a, ya ce Allah ya masa arziki. Ai mun ba ku labarin Abdurrahman ɗan Auf. Bilal sai da ya zamana in an kwakulo an kwakula gidansa kuɗi yake samu saboda addu'ar manzan Allah. Abinda ake nufi kuɗi zinari, ba wai kuɗi irin namu na naira ba, zinari, saboda addu'ar annabi sai da ya zama buluniya Abdurrahman ɗan Auf. Duk wani malami in dai kana karatun hadisai ka san waye Abdurrahman ɗan Auf. To mahaifiyarsa ita ma ga abin da ta faɗa. To wannan kenan. Bari ka ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama na daban ne. Ko ka san kuda baya hawa kan annabi? Dan wallahi duk tsiyarka kuda sai ya hau kanka. A to fadawa su zagaye sarki suna mazgaye sun kuye gyara kin ga kyau, sai kuda ya je ya hau kan zawo, ya zo ya hau hancin sarki, kuma bayan da za a yi da shi. To shi sa Allah ya tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuda baya bai taba hawa kan annabi Muhammadu ba. Saboda haka duk wanda yake gigin annabi irin kowa ne yayi hauka. Kuda yana hawa kanka. To wannan Allah ya ba manzan Allah wannan. Kuma tufafin annabi ba sa datti, yana wankewa ne don ya koya mana. Mahaifiyar Anas dan Maliku, annabi yana bacci, ta zo tana katsar gumin annabi, ya ce me ake da gumin nan? Ta ce muna zubawa a cikin turare ne. Duk turaren da muka zuba guminka a ciki, ya Rasulallah, ya fi kowane turare ƙanshi. Wato gumin annabi ƙanshi yake, babu gumin wanda yake ƙanshi sai na annabi. In ba haka ba ka kwan uku ba kai wanka ba a cikin bazara, ka shiga ɗaki rufin kwano ƙarfe 2 rana a rufe ba fanka, ka gumu ka fito a ji inda ƙanshin wari za a ji. Domin shi manzan Allah guminsa ƙanshi yake. Ya kamata matasa mahadarta ku riƙe mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya girmama shi, Allah ya ɗaukaka shi, ma'ana Allah ya girmama shi, domin anan ya ce wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azzama. Allah ya fifita annabi, ya girmama shi, ya kambama shi, ya ɗaga darajarsa. Ba datti a tare da manzan Allah. Bari ka ji wani abu na manzan Allah. Annabi baya inuwa. Annabi baya inuwa sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Baya inuwa. Saboda kada ma inuwar ta bi ta kan ƙazanta. Kai ka duk lamarinka sai ka yi inuwa. Sai ka yi inuwa wallahi. To shi annabi baya inuwa. Sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da waɗannan warakatu suke gaya mana. Ga wani abu na manzan Allah. Wala Allah yanzu zan fara jinsa, ko kai yanzu zaka fara jinsa. Na nan ko da inda kake. Annabi bai taɓa hamma ba. Wallahi annabi bai taɓa hamma ba. A san ita hamma wata fitinanniya a wace da an fara zancen ta ma sai ka ji ta fara zuwa. Da wani ya yi ha, kai ma zai kai ha. To annabi ba ya yi. Annabi bai taɓa hamma ba. Haka wannan na annabi na daban ne. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma barkaji idan annabi yayi fadala, abinda ake kira fadala na annabawa kamar tsuguno na wanda yake ba annabi bane, tsuguno kamar bayan gida kenan ko? To shi manzo Allah nasa ƙasa ce take haɗe shi. Kuma bawalinsa idan baka manta ba kai mai bibiya, ai akwai Baraka Ummu Aimana, wannan baiwa wadda ya gaje ta ne a gurin mahaifinsa kuma ko a gurin mahaifiyarsa, ko a gurin mahaifiyarsa ya gaji Baraka Ummu Aimana. Ta shayar da manzon Allah ma ba yarinya bace ita Baraka Ummu Aimana, ba yarinya bace. Kuma akwai bawa na manzon Allah da ya yanta shi, wanda kullum muna faɗarsa saboda Alƙur'ani ya kama sunansa ƙarara. Shi kaɗai ne sahabin da Allah ya faɗi sunansa a cikin Ƙur'ani. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Zaidu ya auri Baraka, ta haifi ɗa mai suna Usamatu bin Zaidin. Dukkan su sabon manzan Allah ne, da Sayyida Baraka, da Sayyidi Zaidu, da Sayyidi Usamatu ɗan Zaidu. Shi Usamatu ɗan Zaidu kirarin da ake masa ma hibbi Rasulillah, ibn hibbi Rasulillah, hibbi Rasulillahi ibn hibbi Rasulillah, sunansa kenan. A masoyin manzan Allah kuma ɗan masoyin manzan Allah. Nan akwai wani yaƙi da aka je da Usamatu aka je, kafiran da aka tsare, sai wani kafiri ya hau kan dutse, algafarta mala, aka kewaye shi ya ga mutuwa ta zo ƙiri da muzu. Sai wannan kafiri ya fara la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bayan an fafata da kafiran, sai waɗannan sahabbai suka ce ƙarya yake, ba su karɓi musuluncinsa ba. Usama ɗan Zaidu kawai ya gama da shi. To gashi Usama ɗan Zaidu, soyayyar da manzon Allah yake wa Zaidu ɗan Harisa, domin Zaidu ɗan Harisa da manzon Allah ma ɗansa ya bai da shi, sai da Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khatiman nabiyyin. To wannan soyayya ta Zaidu da manzon Allah yake wa Zaidu sai da ta dawo hakkan ɗan Zaidu shine Usama. To Usama ce, Usama ne wancan ta'adi. Aka zo bayan an dawo daga yaƙin aka gaya manzon Allah, ya Rasulullahi mun tare wasu kafirai, amma wani kafiri ya ji ya ga haza, ya ga ba sarki sai Allah, yana la ilaha illallah, amma mun bai yadda ba. Sai Annabi ce me yasa kuka yi shi? Ya dinga gaya sai na Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ko aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. A nan ne malamai suke gaya mana kada ka ga mutum ka ce shi kafiri ne, kada ka kafirta mai sallah, kada ka kafirta mai la ilaha illallah, duk zunubinsa, kai ma baka san ƙarshen ka ba. To ita wannan Baraka mahaifiyar Usama kuma matar Zaid ta shayar da manzon Allah, tana daga cikin waɗanda suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ita wannan Baraka ta taɓa shan bawalin manzon Allah. Abinda nake so kawo kenan. Kai ba wanda zai sha bawalinka, babu wanda zai sha bawalinka. Kwanan nan wani mutum ne mun tambaya daga ƙasashen waje, Tawasau. Wai mutum ne yake tafiya a daji, ba gida gaba ba gida baya, bai samu ruwa ba, shin ya halatta ya sha fitsarinsa? Na ce i, ya halatta, in ma ba hayaye in zai ci ya ci. Abin da aka haramta ci in za a hallaka, naman mutum kawai. Naman mutum ɗin nan matacce ko rayayye, haramun ne a ci naman mutum. Wannan muna magana kuma da fitawa kenan. Ba a cin naman mutum, amma ba haka ba, in dai ka ji zaka mutu, ko meye, su alade ne, su jaki ne, su biri ne, in dai mutuwa za ka yi kawai ka kwankwaɗi, eh? Ka ɗebi naman biri in ka ko mushe, wa mani tsarwa ghayra baghin wala adin wala isma alayhi. Saboda haka a larura ba tana halatta wasu abubuwa, a daruratu tubihu ba'd al mahdurat. To saboda haka abin da nake so kawo magana ka gane lamarin sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ka fahimta cewa annabi na daban ne, an sha bawalin manzon Allah kuma bai hana ba. Kai ba wanda zai sha bawalinka. Wa billahi allazi kai bawali lafiya lafiya wani sha, to sai ya tafi asibiti. Amma shi manzo Allah nasa ba irin na kowa ba ne. Bari ma shi manzo Allah gashinsa ajiye shi ake yi, kakinsa cafewa ake a shafa, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Duk abin da ya fito daga jikinsa ƙasa ce take lankwamewa. Imamu Muslim ya fitar da hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tattaro masa duniya gabas da yamma, annabi ya ga duniya, annabi ya ga kowa, annabi ya san ka, ya san babanka, ya san baban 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 babanka. Ba zagin ka muka yi ba, magana ake akan matsayin manzon Allah. Allah ya nuna masa kai ya san ka. To annabi ya ga farkon duniya da ƙarshen ta. Alhamdulillah, yanzu a cikin al'ummar manzon Allah ba mai inkari akan wannan, a ce kana Najeriya ka ga Saudiya, ko kana Saudiya ka ga Amerika, ko Faransa, ko Japan, ko Italy, ko duk inda ya kamata ka gani, inda sharaɗin ka ya cika. Yanzu wannan karatun da muke a yanzu, kar kai tsammanin wai Najeriya ko West Africa ko wata ƙasa mustaƙilliya ce take saurare. Duk inda kake a duniya, in dai sharaɗin ka ya cika, wallahi kana gani. Ina gamawa da kai cikin karatu. A duk inda kake, sai dai ba kama ba. To kaga wannan wani abu ne wanda daman Allah yana cewa halitta highlighting ɗin abun a cikin lamarin manzon Allah. To annabi ya ce an masa haka. Ya ce ya ga gabacin duniya da yammacin duniya. Hakan sai ta nuna cewa mulkin al'ummarsa zai game duniya. Imamul Bukhari, kaga magana hadisi Muslim muka tsallako, yanzu mun tafi na Bukhari kuma. Wanda daman da iyakarta kenan. Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Hakim, Ibn Majah da sauransu. To wannan hadisi ne Imam Bukhari. Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi. Ruwa ya bubbugo daga ‘yan yatsun manzan Allah, kuma ba wai sau ɗaya ba, kuma ba sau biyu ba, bubbugowar ruwan yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya wani sulhu ne wanda Allah ya nuna wa manzan Allah zai shiga Makka bayan ya yi jira koma Madina. Allah ya nuna masa zai shiga cikin Makka. Annabi ya gaya wa sahabbai, aka to sahabbai wajen 500,000 ne suka taho. Sai mutanen Makka suka ce ba su yarda manzan Allah ya shiga Makka ba. Annabi ya tsaya a nan Hudaybiya. Suka ce wai sai shekara mai zuwa in annabi zai zo yayi wannan umara, za su tattara ina su ina su da su da 'ya'yansu da matansu su bar garin Makka, wai ba sa son su ga annabi. Kai, waɗannan sun yi asara. To annabi ya tsaya bayan gari, annabi ya ce shi ba yaƙi ya zo ba. Ya tura Sayyidina Usman, domin Sayyidina Usman aka tura a ƙarshe, domin an nemi a tura Sayyidina Umaru, wani uzuri ya hana, tunda mutum ne mai zafi, Kuma ba shi da yawan 'yan uwa kamar yadda Sayyidina Usmanu yake da yawan 'yan uwa. Sayyidina Usmanu dai ya zo ya gaya waɗannan kafirai annabi ba fa yaƙi ya zo ba. Suka ce ai su ba za su yadda annabi ya shigo a wannan gari ba a wannan shekara, sai dai kai Usmanu in kana so kai umara ka zagaya ɗakin Allah kai. Ya ce a'a, ni ba zan zagaye ɗakin Allah ba in dai manzon Allah bai zagaya ba. Ya ƙi yadda ya zagaye ɗakin Allah. To bayan an yi dai sulhu, an yi sulhu na zalunci ma, an zo an yi takarda ta zalunci cewa abin da suke so su gaya manzon Allah, duk wanda ya bar Makka ya ce ya bi manzon Allah Madina ya musulunta, to lallai annabi ya koro shi. Su ba su yadda ba, amma wanda duk ya baro annabi daga Madina ya yi ridda ya da Makka, to shikenan su riƙe shi. Kaga wannan tilka izan qismatan biza, zalunci ne. Annabi da ya ce ya yarda. Duk da dai akwai abubuwa da yawa abin da suka afko. Abin da nake son kawo a nan da ya alaya halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan sulhu sai ya umara a nan, ya ce a yi aski a soke dabbobi. Sai sahabbai wasu ke cewa ya Rasulullah, da kace ka yi mafarki. Domin wani sahabi ne yake tambayar sayyidina Abubakar, ya ce manzo Allah ya ce da ya yi mafarki za a shiga. Sai sayyidina Abubakar ya ce ta yi ma bana. Ai ba ta yi ma bana ba. Shine Allah ya tabbatar da wannan ru'ya ta manzon Allah. Laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama in sha'a Allah aminina muhallikina wa muqassirina la takafuna. To manzo Allah ya nemi sahabbai su yi aski, suka yi. Ya tafi gurin Ummul mu'minina Sayyida Ummi Salama, ya ce sahabbai na za su hallaka, na ce su yi aski sun ƙi yin aski, na ce su yi warware sun ƙi. Ta ce ya Rasulullah, ai kai za ka fara. Ita ta sai ta abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya aski kuma ya sassoke raƙumansa, sannan duk sahabbai suka yi. To wannan an samu ƙarancin ruwa a Hudaybiya wajen mutane 150,000 ko kuma mutane 315 a wata ruwaya. Duk gashi ruwayoyin wato mutanawwi'at a nan. To amma dai abin da ake so a gano, annabi ya sa hannunsa a cikin ruwa, ruwa ya dinga bulbulowa. Akwai maganar mutum 315, akwai maganar mutane 80, akwai maganar mutane 90, akwai maganar mutane 300,000, akwai maganar mutane 500,000. Duk suka sha, suka yi alwala, suka yi komai da wannan ruwan daga Rabbul Izzati. To wannan Allah manzan Allah ya baiwa wannan mutane 315 kamar yadda ya kana nan. Wani lokaci kuma su ma mutane 315, wata ruwaya mutane 80, wata ruwaya mutane 90, wata ruwaya mutane 300, wata ruwaya mutane 500,000. Duka dai wannan Allah ya ba manzan Allah wannan. Yana daga cikin hadisin nan na wata salka ta manzan Allah. In an ce salka, ɗan yau abin da ake kira salka, idan aka feɗe akuya ko tinkiya, to iyaka girman wannan akuya ko tinkiya fatar ta ake ɗinkewa, sai zamana ana zuba ruwa a ciki. Kamar zai ga an cika su da ruwa kamar tinkiya ce, amma fata ce, ita ake kira salka. To wata salka ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sahabbai suka dinga sha. Sayyidina Umar ya ce mun kasance muna sha daga cikin wannan salka, mun kai mu 40 a cikin wannan salka, muka dinga shan ruwa daga cikinta, kuma ruwan bai ƙare ba. Yana daga cikin matsayin da Allah ya ba manzan Allah, tsakuwa tana tasbihi. Idan ya ɗebi tsakuwa sai ya tasbihi a hannunsa, yana ɗiban tsakuwa sai tana tasbihi. Daman dai Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba abin da baya tasbihi. Wa in min shay'in Allah ya ce. Kaga a nan Qur'ani ya rikita hankalinka, ko kai waye, ko kai waye, Qur'ani ya rikita hankalinka, komai yana tasbihi.
Ko a ta ba haya.
La ilaha illallah.
In ka mutum ya shiga bayan gida yana fas fas fas, wannan tasbihi take. Kai ne ba za ka gane ba.
La ilaha illallah.
Yawwa, ai an gane karatun ko? To tasbihi take yi. Daga yau in ka ji wannan ki na ki nawa.
Allah ƙara lafiya.
Misali, tasbihi take yi. An to a tasbihin tsakuwa da kuma tasbihin abinci. Idan manzan Allah ya gutsura abinci zai ci, sai abinci kama tasbihi. Wannan annabi kenan. Ai na sha shiri akan maganar nan. Idan tsakuwa ta yi tasbihi, abinci ma tasbihi yake. In mutum ya isa yana so ya nuna mutane annabi irin mutane ne, kai dai a yanzu aka ajiye masa kwara ko tuwon shinkafa ko na dawa, kato da yunwa, in ka gutsurto alal aƙalla in ma magana zai sai dai ya ihu, dan ya san halaka shi zaka. Wallahi kai sai dai ya ihu, dan ya san ba za ka yi masa da daɗi ba.
Allah ƙara lafiya.
To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya gutsura abinci ana jin tasbihin wannan abinci, saboda yana jin daɗi, fiyayyar halitta ce za ta istimali.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Kaji yanda lamari yake. Haka nan a wa kana yasma'u tasbihahu wa huwa ya manzo Allah yana jin tasbihin abincin, yana cin abincin. Haka nan bishiyoyi sun taho gurin manzon Allah suna tasbihi. Bishiya ta yi tasbihi ga manzon Allah kuma ta zo, ba ma bishiya ɗaya ba, bishiyoyi da yawa. Allahumma salli ala man sajadar alaihi al-ashjar. Bishiyoyi. Imam al-Busiri ta yi ja'al li da'awati al-ashjar sajidatan tamshi ilaihi ala sakin bila gadani. Ashjar ake cewa ba shajara ba ma. Ka san mufrad ya kace shajaratun bishiya, shajaratani bishiyoyi biyu, ashjarun tunda da 'yan makaranta ake bishiyoyi kenan. To bishiyoyi suna tasbihi ga manzan Allah. Malik manzan Allah ya ce sai juyo, saboda shan da baya waiwayawa, annabi baya waige, amma sai juyo sai ga ba mutum ba ne, ashe duwatsu ne suke cewa da lafiya.
Sallallahu alaihi
Wanda yadda ka san dan mola in yana can ba a zaune ba ba can ba as, in ya ga alhaji zai wuce saboda neman naira, a da lafiya alhaji, sai ba canji. To shi manzan Allah duwatsu ne suke masa wannan. Dan ka gane annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daban ne. Ga magana kura, alaga ta malam, kura ne, kura da ka sani. Me ya kuwa kura? Kura wato wani mutum ne ba yana gadin tumakai, yana kiwo, kiwo yake na awakinsa da tumakai. Kawai kura ta ji yunwa ta kawo sura, shi ko ya ɗau sanda yana riƙe ta. Sai ya ce haba bawan Allah, kar ka hana ni abincin da Allah ya azurta ni da shi. Yace la, abun mamaki kura tana magana. Kura yace ga ka babban abun mamaki, annabi ya bayyana ka tsaya wani tumaki, tumakin ne kaji kura ce za ta yi wazi. Yace annabin ne ya bayyana, to wa zai tsare mun tumakai na? Sai ya kawo kai kura ta ka kura ba. Ta ce kawon ajiye. Ka san Bahaushe ya ce ba kura ajiyar. To a zamanin annabi kura ta aje nama, kuma ya yarda ya bai kura gadi. Ya zo ya gaya manzan Allah. Manzan Allah ya ce a kirawo mutane kamar yadda muke taron maulidi don mu gaya mutane irin waɗannan mu'ujizar manzan Allah. Baje kolin mu'ujizar manzan Allah. Manzan Allah ya ce a kira mutane. Ko ba kama da wata hujja ta maulidi, wannan ta ishe ka hujja da ita. Ballantana ga ayoyi nan na istinbadi, wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Muna baka dukkanin labaran manzanni, irin labaran da in ka ji su zaka nutsu. Domin shi a ka'idar ɗan adam idan yana cikin wata matsala, in aka ce wani ma ai ya gamu da irin wannan kuma ya warke in rashin lafiya ce, ko ba haka ba? To Allah ya ce zai ba manzan Allah labarin manzanni, irin abin da koda kafiran zamanin manzan Allah sun sarrafantar da shi, Sun yi masa izaya, to zai ji wasu kurfin kitabi Ibrahim, wasu kurfin kitabi Idris, wasu kurfin kitabi, haka za ka ji Alkur'ani yana faɗa. Sai ce saboda ka nutsu. To zuciyarmu ita ce za ta fi nutsuwa mun karanta tarihin manzon Allah, saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Annabi ya ce a gaya wa mutane kura ta yi magana, ta yi shaida, aka tara mutane. Shi za muke tara mutane, muke cewa su yi shiru, mu gaya musu manzan Allah shi ya kawo mu. Saboda haka waccan aya ta istinbadi, wato mun kawo halayyar ɗan adam kuma ban ƙarasa ta ba. A halayyar ɗan adam, ko matsala ka shiga, ka kula da psychologically na ɗan adam. In ɗan adam ya shiga matsala, in shi kaɗai ne ya fi tashi hankali, amma yana ganin akwai wani mai irinta sai ɗan fara, ko kuwa da ya fara ganin wani mai irinta. Shi sa a shari'a aka ce idan mutum aka zartar masa da hukunci, ya yi kazafi, aka zartar masa da hukunci, to kar a sake karɓar shaidarsa. Ka san hikimar shari'a a nan, idan mutum ya abu na zartar da hukunci aka yi masa bulala, ya zamana in ya yi lalata kenan aka yi masa hukunci na bulala, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidatin ko kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To daga nan Allah ya ce kara sake karɓar shaida ko ɗaya daga cikin su. Shari'a abin da ta kalla, in mutum ya yi zina aka yi masa hukuncin bulala, zai iya zuwa ya yi wani ƙazafi, ya ce wani ma ya yi lalata. Kaga in aka yi masa bulala 100, su nawa kenan? Sai su ma sai su haɗu, sai sake samun wani, wani ma ya yi lalata. Kaga za su yi yawa kenan. To suna yin yawa, za su mai da abin ba ma komai, saboda shi ɗan adam duk matsalarsa in ya gamu da mai irinta to sai ya ji da sauƙi. Gashi nan ana gani yanzu idan aka kawo wutan NEPA, duk unguwa kowane gida ya kawo, in wutar gidanku ta lalace ku kaɗai ka fi damuwa, ko kuwa? Amma aka ce layin ne gaba ɗaya transformer ce ma, ta ai ba ma mu kaɗai wani, kowa ma ya shiga. Na ba ta gane wannan. To saboda haka duk wanda ya shiga cikin wata matsala aka ce ai wane ya yi kaza, yanzu ɗan makaranta ne ya je yana wani karatu, sai lecturer ya dinga wa ba shi wahala yana, sai wani ya ce mu ma da aka yi mana wannan, ai ba shi da kirki. Sai ka ji ɗan sanyi sanyi, ashe ba kai kaɗai aka yi wannan ba. To shine wato sirrin karanta tarihin magabata. In an ma kaza sai ka tuna wane ma ai an masa kaza. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan mai kiwon dabbobi a tara mutane ka gaya musu abin da kura ta faɗa. Aka gaya wa mutane. Manzo Allah ya ce in ka je ka yanka mata akuya ɗaya. Kuma ya zo ya samu kuran na tana kiwo, bata ci ko ɗaya ba, bata kama ko ɗaya ba, tare da kura tana jin yunwa. Me ya jawo? Mu'jizar manzon Allah. Aka bata wannan akuya, aka yanka mata, kuma ta karɓa kamar yadda Malam Akila ke ta karɓa ba da taraira ba. To Allah ya ba manzon Allah wannan magana, kura ta yi shaida ga manzon Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin tafiya sai ya ga wani raƙumi amali ana ban ruwa da shi. Raƙumin nan amala yana ganin manzon Allah sai ya kama ƙololo yana magana da annabi. Shi annabi yana jin maganganun duk waɗannan. Wani lokaci fa annabi yana cikin sahabbai a zaune sai ga tsuntsuwa ta zo fur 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 fur, sai annabi ya ce kai, a cikin kuwa ya ɗebi ƴaƴan tsuntsuwan nan a shiƙa. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi ni ne. Ya ce to yanzu zuwa ce take, ya Rasulullahi ga sahabin ka nan ya je ya ɗebe min ƴaƴana. Man tawassala bihi dairul falati. Allahumma salli ala man tawassala bihi dairul falati. Wannan fa ba fa ta zo mu ji ta bace ba, annabi muke gaya ma sallallahu alaihi wasallam. To wannan raƙumi sai ya zo ya ƙololo a gaban annabi, ya goga Wato kansa a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haka? Sai yake cewa menene ya takura mu a aiki, baya ban abinci, baya ban ruwa. Annabi ya kira mai raƙumi ya ce ka je ka ci gaba da bashi abinci da ruwa, kar ka sake cutar da shi. Wai ka adalci manzan Allah. Shi yasa ya kawo wani hadisi, hadisul qudsi, yana cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in ko fa idza qataltum fasin liqitlata wa idza dhabatum fasin dhibha wa liyahidda ahadukum shifratahu wa liyuri dhabihatahu. Annabi ya zo da wato kyautatawa ga komai sallallahu alaihi wasallam. Raƙumi dai an cece shi, ai akwai wani raƙumin ma, shi wannan raƙumin kuma masu shi ne suka danga ba, wato bayan raƙumin an haife shi a gidan, kuma ya yi musu aiki na ƙarfi, ya sha wahala a rayuwarsa, ya ga zai tafi a banza ba fensho ba gratuity. Da suka ga ya tsufa ya daina aiki, sai suka fara shawarar to raƙumin nan yanka shi zai, tunda ya tsufa ya daina aiki ya kamata ya shiga tukunya. Shi ko raƙumi yana ƙi, ya ce to kafin je lahira za mu kai wasu, sai dai ya mutuwar kasko. Wallahi aka yi, ya bijire zai fara ragargazan mutane, ya gagara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga an taru, shin me ake? Sai raƙumi ne ya bijire yana ya zama mahaukaci. Annabi zai shiga shingen raƙumin inda raƙumin yake, wasu suke a a ya rasulullah, a a ya ce a. Annabi ya sha ba shi, kai ya aka yi?
La ilaha illallah.
Ya ce ya za in tsufa a gidansu, eh tsufa su wahalar da ni, ba za su wannan mutuwa ta Allah ta annabi ba, wallahi kafin je lahira sai na kai wani. Annabi ya ce an sulhunta ko za ka salonta? Ya ce yi mana. Sai manzo Allah ya ce da masu raƙuma nan kai ku bar shi sai wuta Allah ta kasance. Suka ce to, shi ma ya ce to, aka zauna lafiya.
La ilaha illallah.
Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
ya kawo wancan ƙarar abinci, ya kawo shi wannan raƙumin da ya kawo ƙarar abinci, hadisi ne kuma ya ce sahahul hakimu. Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi. Imam al-Hakim shi sa muka ce shi maulidi ba mata ci barkatai ba ne, faɗi karatu, karatu ya ƙare ka tashi kawai.
Shikenan.
A to shi ne gama alakai ni ma ya saura 'yan mintuna na ji.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi na saura 'yan mintuna. Amin. Ya wuce wani raƙumi ma a cikin shinge, shi mun kawo wannan. Shi ma shi wannan raƙumi kuma hawaye dinga zubarwa, hawaye sosai, saboda za a hallaka shi. Wa qala li sahibi, manzo Allah ya ce da mai raƙumin, inna hushtaka annaka tuji'uhu, ya kawo mun ƙararka ne, kana yin wutar da shi kuma kana wahalar da shi. Wannan shi kuma rawahu Abu Dawuda. Wancan na Imam al-Hakim ne, wannan kuma rawahu Abu Dawuda. In ka shiga sunan na Abi Dawuda za ka ga wannan hadisi. Wasa jada lahu irani. Mu ci gaba da larabcin dama yadda Hausa muke ta yi, za ka yi tsammanin da Hausa ake karantawa. Wasu raƙuma guda biyu sun zo sun fada a gaban manzon Allah, saboda su ma me su ya kasa ciyar da su. Ashe anan duk mai kiwo, tattabaru kake kiwo, ka tanaji abun basu. Kaza gidan gona kake kiwo, ka tanaji abun bata. Jakuna kake, kai ka dinga saka wa mutane jakuna a gari, suna shiga makabarta suna fasa mara. Eh, awaki na kiwon Allah ya isa. Ai akwai irin wannan, kawai mutum ba zai iya kiwo ba, zai zo ya saka wa mutane awaki a gari. To su ba su da laifi, kai ne mai laifi. Ko ka ɗaure su baka ciyar da su ba, wallahi duk sallar ka duk azumin ka duk ibada ka, yanzu nan sai dalilin sai ka shiga wuta. Ai akwai hadisi akan wannan. Da kala timra'atun nara fi hirratin rabata laha wa lam tud'imha ta'kulu min hashashil ardi hatta matat. Ko ba ka ce ba? Aka yi mata azaba kan wannan. Ɗaya mu kada ya katulu wal adash fa naza'a khuffaha fa awsaqahu bi khimariha fa ghufira laha bi dhalika. Amma in ban manta hadisin ba, tunda tsohuwar hadda ce, ban ma manta ba. Wata mace ce tintiriya, A zamanin Bani Isra'ila, mumisatun, kamar mai zaman kanta kenan. Ta gama sheke ayarta, amma dalilin gafara da aka yi mata, wani kare ta gani akan rijiya yana haki. Da ta shiga cikin wannan kururumar rijiya ta ɗebo ruwa ta sha, sai zamana ita ma da ta fito sai ta ga wannan kare yana cikin haki da lallagi, zai mutu, yana jin kishirwa. Sai ta ga tunanin ita ma ta shiga irin wannan, sai ta ɗebo ruwa, ma'ana ta cire gyalanta, ta kulle hukunta, takalmi kenan kamar sau ciki na fata, ta ɗebo ruwa ta shayar da karen. Sai Allah ya mata gafara a dalilin kare. To da Allah in an yi wa mutum gafara a dalilin kare, ina ma mai kuɗi zai ɗebo kuɗinsa miliyoyin nan ya so shinkafa ya raba mutane? Ko in kana da kuɗi ka zo ka haƙa rijiyar burtsatse a unguwar mutane ba su da ruwa, ko ka dinga kawo ruwan tanki kana ba mutane sadaka fi sabilillah. Duk wannan aikin alheri shari'a take kaya mana. So ta da haka kade kaji raƙuma suna kawo manzon Allah ƙara. A cikin Musnad na Imam Ahmad, Musnad na Imam Ahmad, wata bishiya ta zo tana keta ƙasa ta gaida manzon Allah. A wani ƙauli ma wani kafiri ne yake cewa ba zai sallama manzon Allah ba sai manzon Allah ya nuna masa wata aya, wata mu'jiza. Sai annabi yake tambayar sa, wace iri aya kake so a nuna ma? Sai yake cewa sai an kira bishiya. Ka san su suna kirkirar wani abu ne wanda suna ganin ba zai yiwu ba, suna ganin wani abu impossible, kwata kwata ba zai yiwu ba. Ya ce wancan bishiyar za a kira. Sai annabi ce kai je ka ce ni ina kira ta, ka je ka ce ta zo in ji ni. Shi da ya to a gatse yana ganin abun ba zai yiwu ba. Sai ce ke bishiya, Muhammadu yana kiran. Sai fita a guje, ashe da gangan yake yi. Ta to ta gaida manzon Allah, kuma ya zo ya musulunta, ya ce zai wa annabi sujada, ya ce ai ba mun sujada. To wannan kenan. Bishiya ta zo gurin manzon Allah, ta shuqqul arba hatta qamat indahu, har ta zo ta tsaya a gurin annabi. A wannan ruwaya wa huwa na'imun, shi yana ma bacci ne, manzon Allah yana kwance yana bacci, bishiya ta jijjigo ta zo ta gaida annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi sallama ga manzon Allah. Annabi ya umarci wasu bishiyoyi, shi ba annabi ko daji ya shiga hakan yana so ya karamar haja ko ba komai, sai ce ke bishiya zo nan, ke bishiya zo nan, sai su kewaye shi, sai abin da zai in ya gama ƙasa ta haɗe abin, sai ya ce to duk ku koma. Ka taɓa ganin wanda ya haka? Ka taɓa yi? Sai annabi Muhammadu annabi Sai annabi Muhammadu annabi
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To da muka zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna, ko ku kwada ce ba ne?
Bil ma'ruf.
Wa tanhauna Wa tu'minuna To in haɗa ku ta yi rauni, ku sake koma aji da muku dubo shi ayo alaga ta malam ba gama wannan.
anil munkar. billah.
Saboda haka waɗannan bishiyoyi suka zo suka ta gaida manzo Allah, waɗannan bishiyoyi suka zo suka yi manzo Allah kewaye, har biya muradinsa a bayansu, sannan yake su koma, suka koma. A wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka fa dinga ji kenan, wata ada da ayar Mustafa, wata ada da ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa kushayra al-qushar ma fi sahaifi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Dukuna nan yawwa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a gindin wani dabino, sai ya kallo wani kututun dabino a sama, kuma yana son sai yake zo kawai sai ya zo.
La ilaha illallah.
Daga ta mala bai rijiya ma haka take, sai ta dago ruwan zarzi, annabi da ya tofa zai zama ruwan daɗi. Abinda ake ma nufi a nan, idan ka kama ƙaunar annabi, in ka zama mutumin arziki a lamarin annabi, shikenan an gama. Amma dukkan sassala kan kuka bata da annabi, abu ya lalace. Haka kuskure ka mutu.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi sai ka mutu. In dai kuka bata da annabi, ba ka yi dima a janabi na annabi, ba ka ganin girma, to kadai ka mutu.
La ilaha illallah.
Don kuwa ka mutu kashin ka ya goge, kuma sai ka mutu. Fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wuldana as-sama'u
Munfatirun bi.
Kana wa'aduhu
maf'ula.
A kware da gaske. Ai gaba ɗaya za mu dinga yin karatun da ku. Saboda haka Sayyidul Wujudi ya kira wannan kututun dabino, ya zo ƙasa, annabi ya tsantsanka ya tsantsanka, ya ce ya koma, kuma sai ya koma. A ya zo annabi shine annabi ce ya koma. Wannan hadisi ne i sahahul Hakim. Ai Imam Hakim ya ce ingantaccen hadisi. Akwai kissar barewa. Barewan nan dai da ɗan farauta ya kama. Wani ɗan farauta ne ya kafa tarko, yana jiran wadda kwananta ta ƙare ta faɗa ciki, kuma sai kama barewa. Barewa ta taka mu, annabi zo zai wuce, tana ya Rasulullahi ya taimake ni. Shine la shaka zala qad saka khifatal fatiki. Manzo Allah ya zo ya same ta, ta ya Rasulullahi a sake ni. Ya ce a'a, mai ai dan farauta riga ya kama ki, shi annabi ba zai shiga haƙƙin ba. Sai ta ce abin da yasa na haihu ne ina da jariran 'ya'ya, ya Rasulullahi a sake ni in je in shayar da su, in yi ban kwana da su, in ce kowanne ya kama gabansa. Ita wannan barewa haka ta gaya manzo Allah. Sai annabi ce za ki dawo? Ta ce za ta dawo. Annabi sai ya sake ta, ta je kan dutsen ta shayar da yayanta, ta ce to bye bye, sai a lahira mun yi ban kwana da ku. Bayan ta dawo annabi na ɗaure ta, sai wannan ɗan tarko sai ya farka. Sai ya ce da manzon Allah, kana son ta ne? Sai ya ce ina son ta, a sake ta. Ya ka sake ta, ta tafi tana ta tsalle, tana ta tsalle, tana jin daɗi. Bayan ta kusa da sha'uka. Allah ne ya kiyaye. To daman da ya ta barewa tana da sirri. Lokacin da aka saukar da Annabi Adamu a dutsen sirrin Diba a India, aka saukar da Nana Hawwa'u a Jidda. Yasa ka ji Bahaushe yana cewa mai Jidda. Din da ya ga Hawwa'u ta yake cewa mai Jidda. In ma yace mai Jidda kawai ya shiru, Hawwa'u yake nufi. In kuma kai ya ce mai gado, Bilkici. Eh, an gane yayi. To mu tafi gurin mai Jidda ne tukuna. Ita na Hawwa'u an saukar da ita a Jidda, shi kuma Annabi Adamu a sirrin Diba daga aljanna. To ya da ya sauka a wannan dutse, ya sauka da ganye na cikin aljanna mai ƙanshin nan a ƙasar Indiya. Barewa ce ta fara zuwa ta fara masa yiwa welcome, ta cinye wannan abun ganyen aljanna. Akwai idan mutum yana lura da awaki, akuya ba fitinkiya ba. Muna tare da Zazzagawa a nan, sai na taɓa su. Ka sai idan muka je ƙasar Zazzau, su akuya suke cewa mai doguwar jela akuya, mai gajeriyar jela akuya. To akuya mai gajeriyar jela kai ɗan Zazzau. Yawwa, akuya su suna nan, suna nan. Akuya mai gajeriyar jela, ai akuya ana samun mai layu. To ita akuya ai tashabbuhin barewa ne da ita. To barewa mai wannan layu, jinin cikin ta fa ba fa najasa bane, da shi ake almiski na hakika. Saboda asalin kakanninta sun ci wannan ganyen bishiya wanda suka sauko daga aljanna daga sayyidina Adam. Shine ya dafi kayan kasfani alaihima min warqil janna. To kaga tarihin barewa kenan. Ga kuma wata barewa din, ga wata barewa din wadda ita ta manzan Allah ce. To ta ce barewa Allah ya tsallakar da ita saboda wa? Saboda manzan Allah. Shine allati akhadha al arabiyyu, barewar da wani balaraban ƙauye ya kama ta mafarauci. Wa shahadatu halahu bin nubuwa, da ƙarshe sai ta ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa akhraja Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fitar da hadisi annahu amara an-nabi sallallahu alaihi wasallama bi nahari sitti badaratin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an jera taguwoyi guda shida. Taguwa ta matar raƙumi ita ce taguwa ko? To za a soke su. Wala kowace taguwa gaggawa take ta zo gurin manzon Allah. Soke ta ba za a kai ta lahira, za a yi layya da ita ko hadaya, amma gaggawa take ta zo gurin annabi saboda ta fi son Ya zamana annabi ne zai soke ta. Kai yanzu ka nufi ɗan akuya da wuƙa ka gani in zai taho. Ba sai dai ta wannan yara ba suna yan maraka da maraka ko ka ɗauki hatsi ka ga ta baya, ka ɗauki karawa. To ai cutar ta za ka yi. Ɓera ma ya ga za ka cuce shi ai gudu ai. To amma su wannan gaggawa suke gurin manzon Allah cewa kowace ce za a fara da ita. Wa min khasa'isi sallallahu alaihi wasallama ma akhrajahu al-hakim, yana daga cikin keɓance keɓancen manzon Allah abinda Imam al-Hakim ya fitar, wato Qatada dan Nu'man. Shi Qatada to yayi amarya sabuwa, tsalele amarya, sai aka ce za a fita yaki. To ana fita ko ba sai aka cire idansa ba, sai aka cire idan Qatada, ido ya faɗo kunci zai faɗi, ya zo gurin manzo Allah, aina ya aina, ya ce ai ma addu'a Allah canja ma da shi na aljanna mana. Ya ce eh ya Rasulullah ina so, amma na yi amarya a gida na koma ido ɗaya ne. Annabi sai ya mayar da idan take wuri idan Qatada tu alga tu malam, idan Qatada tu take wuri. Ka ji likitan likitoci Maulana mu ku ko juwakar Malam Bashir dan Musa. Yau ma Uhud, a ranar yaƙin Uhud aka yi wannan, tare da abin da ya samu na raunuka manzon Allah, dan ka gane shi annabi na daban ne. Kaga ga cewa wai an masa rauni ya kasa, a'a wata hikima ce nan sai mai da idan ka tada. Wa fi yawmi Badar, haka a ranar Badar, haka a ranar Badar wani mutum da ake kiransa Ar-Rashadiyu a yaƙin Kandak, shi ma idansa ya faɗo har yi zo kuncinsa, annabi ya mayar da idan kuma ya warke take da hannun nan nasa mai albarka. Wa kanan asaha ainihi, duk wanda ma aka gyara wa idan, to idan da aka gyara din ya fi na asali kyau. Gyaran manzan Allah ya fi na asali. Shi ko na farkon da na bi ai daman na halitta ne ko? To inda annabi ya gyara din kuma sai ya fi kyau, saboda masoyinsa ne ya taɓa wurin. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma ya fi gani. Suhaili ya ce idanuwan duk wanda manzan Allah ya mayarwa, wallahi ko kwantsa ba sa yi, ba sa ciwo. A ka tafi gurin Sayyidina Ali mana. Sayyidina Ali a Khaibara ba ciwon ido ya ba, annabi ya tofi cikin gidansa sake warke. Annabi ya wa Sayyidina Ali addu'a ya ce ka daina jin zafi, ka daina jin sanyi. Lokacin mukumukun ɗari Sayyidina Ali jikinsa sai koma ɗumi kawai yake ji. An zafi ya zafi sai koma sanyi kawai AC. Wallahi alfatu. Wannan shine maulidi. Kai dan uwa wanda kake kallon daga inda kake, ina ganin ka, kai kana da gani na.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji yanda lamari yake. Annabi na daban ne. A shine gashi ma kawo anan. Ya yi tofiya idan sai na Aliyu. Allah ya gira fuskarsa a ranar Khaibara. Idan yana ciwo sai warke take. Imam al-Baihaqi a ruwayarsa ya ce daga sannan idan bai taɓa sake ciwo ba na sai na Ali, ko kwantsa bai sake yi ba. Shuka daman ka san hannun annabin nan in ya ɗora akan yaro, yaro sai ya ta kanshi a cikin dubun dubata yara. Idan annabi ya dafa kan yaro, wannan yaron in ya tsufa ko da zai kai shekara 100, daidai inda annabi ya dafa sai a gan shi biki baya furfura gurin da annabi ya dafa. In yaro yana kora, idan annabi ya shafa kai shikenan an warke. Ba ko dan ofi ba ana kiransa Musailamatul Kazzab mai gasar annabta, shi ma wai annabi ne, wato wai annabin bani Yamama, har wasiƙa fa yake tura annabi wai fa innal min Musailamati Rasulullah ila Muhammad Rasulullah fa innal arada bayni wa bainaka. Ka sani duniyar nan mu bi Allah ya turo. Ka ji dan wabi. Ba Shehu Islam ya ce Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri ma hadha tamajdiki wa rabbi yuhiqqul haqqa yubtil diddahu walau sa'a nurul haqqi ala tafassiki ala tazandiki ne ko wala sa'a nurul haqqi ala tazandiki fi taqiqi dawa wujuda wa rabbi yuhiqqul haqqa yubtil diddahu walau sa'a nurul haqqi ala tazandiki ko.
To dai haka ne. To Musailama dai yana da awar shi annabi ne. Har ya turo annabi dan aiki. Manzo Allah ya ce wallahi da ba dan ba a bige dan aiki ba, kai kanka daga ka takardar sai maza an tattaka ka. Annabi ya ce sunansa Musailamatul Kazzab, maƙaryaci sunansa. Kuma duk da haka da yake duniya ta daɗe da masu son zuciya, an san ƙarya kake amma sai a bi. Har yana da wasu sahabbai sun kai fa 400. A hakan sai da ya samu sahabbai sun kai mutum 400 suna hau a tafi, amma daga ƙarshe ƙwaya hau ya tafi. Ba wa shi ne ya aika da shi lahira ba? Wa shi ne ya aika da shi lahira? Ka sa akwai 'yan ziga yanzu a ta siyasa, wani ya san baki za ka ba ƙarfi ne da gansu hau honorable sai ka yi, da zarar ka faɗi sai ka daina ganin sa ya gudu. Allah ya kiyaye. Musailamatul Kazzab da yawan nan da'awa, sai mutanen saudanan 'yan tsirari kamar mutum 400 nan, in aka sauko da manzon Allah nassi, sai ce to an sauko da Muhammadu Rasulullah, kai kuma ina nassin ka? Irin su zariyati zarwa ko alhamilati wiqra ko naziyati garkan wa nashi daci ne shi dan ko, shi ma sai ce bayan saukan masa da nasa nassi kamar gaske da larabci, yace wa zariyati zar'a wal harisati harsa wal khabizati khubza. Kaji cewa ka ja ta gurasa a cikin karkan da kan uba. Bari ka ji ƙarshen aya. Wa zari'ati zar'a wa dahinati dahina wal khabizati khubza wal laqumati luqma. An kama. Kai daga jin wal laqumati ko abinci za ku ci da mutum ka ji ya ja wal laqumati, sai kai ƙoƙari ka ja na gaban ka ko. Sai wal laqumati laquma. To haka dai na سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم.